Domin samun ingantattun fina-finan Hausa da kuma waƙoƙi, ku danna subscribe. Sannan kuma ku danna ƙararrawa domin sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode da kallon tashar Al-Rahuz.
Gidan Malam Madu.
Eh, ita.
Kira mahaifiyarka.
Ai wallahi ba sai an kira ni ba. Ai ina jin ku dama. Bara me?
Wai Baraka.
Eh, ita.
Bara me?
Baraka ya ce.
Yanzu duk karsa wata zaka aure a garin nan sai zaka yi soyayya da ita sai Baraka?
Wato tana da wani aibu ne?
Wani irin aibu? An kaji aibu ma mai sauƙi ne wannan. Yo ai annoba ce. Ai ina ga mafi sauƙi duk yadda kake so a nan ka nemi amma dai ban da Baraka. Shi yafi maka sauƙi.
Ta da zar asuma zurawa a guje za ka yi. Wallahi zurawa a guje za ka yi. Saboda haka mun raba ka da wannan magana na Baraka, a je shi waje guda. Abin da nake so da kai, abin da mahaifiyarka ta faɗa, zan fi farin ciki ka bi maganarta in kana son gamawa da duniya.
Ha?
Wallahi haka ban tsoro, daga ina haka?
Ai na je gida ne neman ki, sai aka ce min baki nan, kin taho nan wurin yo ice.
Umma ce ta turo ni yin ice.
Allah sarki.
Ya kuma ka zauna? Ina ce za mu tafi ne.
Jiya na je da maganar ki gidanmu. Sai aka faɗa min wata magana mai nauyi sosai.
Dama na san za a zo wajen. Sun faɗa maka kenan.
Kina nufi da gaske ne? Abin da suka faɗa min? Wai an ce 'yan gidanku mayu ne. Ki gafarce ni. Wannan ita ce magana za ta gajarta abin da na zo da shi domin na matsu da mu gama wannan magana.
To, ni dai mahaifina bai taɓa cewa kowa ba. Haka mahaifiyata. Sai dai suna da abu ɗaya. Daga lokacin da suka fusata suka yi wa mutum mummunan kalma, to tabbas ba makawa sai ya faru da shi. Amma sai dai ban san a naka fahimtar ba, ko hakan na nufin maita ne.
Kin tabbata wannan shine gaskiyan abin da kika faɗa min?
Gaskiya ka tambaye ni, kuma shi na faɗa maka. Na san ko ba daɗe ko ba jima sai ka samu labarin.
To in dai haka ne, ai wannan ba shi ba ne maita, wannan shi ake kira da kambun baka. To amma abin da ke bani mamaki a nan shine yaya aka yi iyayenki gaba ɗayan suke da kambun baka?
Auren gida aka yi musu. Abin yana cikin danginmu ne. Kuma ya fara daga wani zamani ne mai tsawo wanda malaman tarihi ma ba su san farkon farawarsa ba.
To ke yanzu kina ji ke ma kina da shi?
Ni ban taɓa yi wa wani mummunan fata ba, ballantana hakan ya faru da shi. Amma ina so ka ɗauka a ranka cewa ina da shi, tunda a cikin danginmu ne.
Ko wannan shine dalilin da yasa kike da haƙuri matuƙa?
Ko kusa, ni dai Allah ya yi ni mai haƙuri ne. Kuma ba wai ina tursasa wa kaina ba ne. Ko da ni ban yi wa wani mugun fata ba, to wani daga cikin danginmu zai iya yin wani abin da zai shafa masa kashin kaji.
Haka ne. Tashi mu je in ɗaura miki. Tashi mu je.
Yanzu kai kana tsammanin za mu ƙyale ka? Ka yi wannan gangancin?
Wallahi inna ba maiya bace, kambun baka ne. Kuma ita bata taɓa yi ba. Kuma tun da aka haife ta a nan garin ba wanda ya taɓa ji ko ya taɓa ganin ta yi wani abu mai makamancin irin wannan. Shi yasa ni har na ji ina so ma na aure ta.
Yawwa, yawwa malam. Shigo ka ji abin da ɗanka yake faɗa.
Me kuma yake faɗa? Umar.
Ya ce shi ba maita ba, ba wani kambun baka ba, shi ba ruwan shi da wannan, dan haka shi aurenta zai yi.
Umar.
Ka zo ka ji da kunnanka.
Umar. Abin da muke fahimtar da kai, muke nusar da kai baka fahimta ba. Da kambun baka da maita, su jama'an garin nan ba su tantance ba, sun ɗauka duk ɗaya ne. Kuma ba za ka gane fa wannan abin da muke gaya maka ba sai in ka yi auren, Allah ya baka zira'a. Lokacin duk da Allah ya baka mace a garin nan aka rasa mai aurenta, nan za ka gane abin da muke gaya maka. In namiji ne ka samu ya rasa matar da zai aura, a nan za ka gane cewa iyayenka suna gaya maka abin da zai taimake ka ne nan gaba. Zura'ansu fa su mado kowa fa a garin nan kyamansu yake.
Eh to haka ne. Na san nan gaba za a samu wanda za su iya bambanta kambun baka da maita. Idan har in kuka bar ni na aure ta, na san nan gaba za a samu wasu iyaye masu fahimta irin ku wanda za su bar ɗansu ya auri ‘yata. Don Allah ku yi haƙuri. Amincewar ku nake nema da yardar ku.
Idan ya sha iska sai ki yayyanka sai ki bata ko?
To, Allah ya sa ma za ta iya ci.
Yawwa. A insha Allah mu je, akwai maganin zan baki. Sai ki bata ta sha. In ta sha insha Allah za ta iya cin abinci.
Ina so in ji don na ji wanda ya fi naku muni.
Na'am. Eh, ni ne. Da ko kin ɗauka waye?
A'a, ni da yaro ya zo ya ce min ana kira na. Alƙur'ani ban yi tsammanin kai ba ne. Tunda dai na san ai ka yi tafiya, ashe ma har ka dawo.
Eh, na dawo. Na iske mummunan labari. Shi yasa na zo gare ki domin in tambaye ki cewa ko kin san dalilin abin da yasa aka musu wannan cin mutuncin.
Ke Baraka, ɗago kanki ki dube ni.
To lafiya?
Ai dole ki ce lafiya. Me kika je kina munafuka algunguma masu zuwa lahira da kokon dambu? Me kika je jiya kina faɗa a kaina a dandali?
Ni? Wallahi ni ban ce komai akan ki ba, me aka ce na gaya miki?
Duk abin da kika faɗa shi aka zo aka gaya mun. In kika ci gaba da ƙaryatawa wallahi raina zai ɓaci, kuma in raina ya ɓaci wallahi ba za ki ga daidai ba.
To wallahi sai dai kuwa ranki ya ɓaci, dan ba zan yarda da abin da ban faɗa ba ban yi ba. Ai inda na faɗa baran ji tsoron gaya miki a gaban ki ba.
Lalle Baraka, wuyanki ya isa yanka. Ni za ki gaya ma irin wannan magana?
Habaran mai, wai me wannan ita halika ta ne? Kika bi kika kafa mata karan sana'a gari.
An tsane ta ɗin, in kina da abin da zaki sai ki yi mana.
A'a, ba ni da abin da zan yi. Babu.
Ke Laraba, in kika sake gaya min magana wadda bata dace ba, wallahi sai na sa kun bar garin nan. Ke kuma in kika sake faɗan wata magana ko ta alkhairi ce a kaina, wallahi sai na yi maganin ki.
Ramai, ba fa tsoron ki nake ji ba fa nake miki shiru. Ni dai kawai ba na son rigima ne, saboda na san wata rana sai labari. Amma idan kika ci gaba da ƙure ni, wallahi zan maida miki da martani. Saboda turan da kike mun ta kai bango.
Ke ni kike gaya ma za ki mayar min da martani? To ki mayar din. Na ce ki mayar. Ba magana nake miki ba?
Habaran mai, habaran mai, sai ka ce ke kika halicce ta? Baraka, yi haƙuri. Wata rana sai labari. Yi haƙuri.
Ni kika yi ƙoƙarin ki tura cikin ruwa? Ni kika ma haka?
An yi miki.
To wallahi, yin da kika yi ƙoƙarin tura ni cikin rafin nan, in Allah ya da ruwa ne zai cinye ki.
Ta Allah ba taki ba. Mayya.
Saura ke.
Inna lillahi. Zare.
Yanzu ke bata faɗa miki ina suka tafi ba?
Ina zan sani, kuma sai labari kawai muka yi. Ga abin da ke faruwa. Mahaifinta ma da ƙyar ya ƙwaci kanshi. Dan ana ta dukan shi sai.
Sannu, sannu. In ji dai ba Jonta ne ya kama ka ba. Jonta ne. Zazzaɓi Jonta ne ya kama ka. Allah sawwaƙe. Sannu kaji?
Kai, to bari in kai ka cikin bukka na sai in haɗo maka magani ka sha. Tashi, daure. Daure da dafa. Kai, sannu. Wai. Jonta ne haka yake. Shiga ciki, shiga ciki ka huta. Bari in haɗo ma magani. Inde, zauna, zauna ki jira ni, bari in haɗo mashi magani ya sha do Allah.
Wai har yanzu yaron nan yana cikin ɗaki?
Eh to, ina jin jikin nashi ne dai bai warware ba.
Wai, me ke damun shi ne?
Jiya da ya ce min zazzaɓi ne yake damunsa. Kuma yau da safen nan sai yake ce min wai ƙirjinsa ne yake ciwo.
Allah ya sauwaƙe.
Amin.
Allah ya ba shi lafiya. Allah ya ba shi lafiya. Wai. Inna lillahi wa inna. Umaru! Umaru! Umaru!
Yawwa. Ya mai jiki? In Allah da ta sha maganin nan za ta samu sauƙi. Sai dai babban maganin shine ta cire tunani a zuciyarta. Za ku iya rayuwa a nan har tsawon dogon lokaci. Sai in kuna son kuma ku canja gari, sai ku je garin da ba a san ku ba.
In dai ba koran mu za ka yi ba, rayuwar mu za ta fi daɗi a nan dangane da halin da muke ciki.
A'a, ni ba zan kore ku. Domin labarin ku da kika bani jiya ya ɗauki tunanina ya jefa shi can baya. Ba kowa ba ne za ku ba labarin ya fahimce shi kamar yadda na fahimta. Ni ma a baya na taɓa tsincar kaina a cikin irin wannan halin da kuke ciki. Ko ni da nake zaune a dajin nan ba ƙaunar zaman dajin nan nake ba. Ni ma wani abu ne mai kama da naku. Amma ya sha bamban da naku nesa ba kusa ba. Kin san akwai abin da Allah yake jarabtar ɗan adam da shi. Akwai kuma wanda mutum shi yake jefa kan shi. Ku naku Allah ne ya jarabce ku da shi.
Kai naka fa?
Ba za ki so ki san ko waye ni ba. Domin in kin sani ba za ki samu sukunin zama da ni ba.
Ci gaba da zama da shi, don shi kaɗai ya fahimci halin da muke ciki.
Umma, zan zauna. Amma idan kina nan, don Allah ki daina faɗin haka Umma, kar na sare.
Baraka,
Na'am.
ba komai mutum yake so a duniya ya same shi ba. Duniya kurkukun mumini ce. Tashi ki samu wuri.
Assalamu alaikum. Umma, Umma, tashi ga ruwan da aka miki. Umma, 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 ya zaki mun haka Umma, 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 Umma. Umma, ya zaki mun haka Umma, Umma, kan ki tafi ki bar ni dan Allah Umma, kin ce bara ki tafi ba Umma. Wayyo Umma, na shiga uku. Umma, Umma, da Allah Umma ki tashi Umma. Wayyo Allah. Umma, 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 da Allah ki tashi kar ki bar ni ni kaɗai Umma, na shiga uku. Umma, Umma, Umma. Umma.
Lafiya na ka turan ki a ɓace? Jikin nashi ne?
Shi ne mana. Yanzu malam, haka za mu ƙyale yaron nan a cikin wannan hali da yake ciki?
Kin fi kowa sanin halin da muke ciki. Ba kuɗin muke da shi ba. Ba wani abin da za mu yi.
Na san ba mu da kuɗi. Amma dai me zai hana a bi ƙauyukan nan a yi shela ko Allah zai sa a sami inda suke. Ka san rashin ganin ta yarinyar nan shi ya kawo fa wannan ciwon, amma in ya ganta kila mu samu sa'i da saukin sa.
Shela? Shela kika ce? Haba Usaina. Haba Usaina. Ba ki da hankali ne? So kike ki jawo mana bala'i a nan gidan? So kike mu ma a zo a ƙona nan gidan? Ki rinka hankali, aiki da hankali mana.
To so kake ya mutu? Barin shi za mu yi ya mutu?
Amma kin ban mamaki.
Mala.
Wallahi kin ban mamaki. Ke da kike hakikance cewan ba zai auri maiya ba, kuma yanzu ke kike ci aje a nemo ta.
To da wani baki kirin din ai gara baki baki. Na dai san ko shi ne ko ita ce da kwalan ta koki mai ganin man dutse. Na san ba za ta cinye kurwan mijinta ba malam. Hmm? Haba. Kamata ya kawai ka san abin da za a yi, ni dai a san abin da za a yi. Komai ya aura mana, ya auri mai yawa.
Usaina. Kin san ko abin da kike faɗa?
Tsimi babu dabara.
Rayuwarta a cikin wahala ta ƙare. Kullum tana gudun shiga jama'a don kar wani abu ya faru a ce ita ce.
A kullum tana gudun yin magana saboda gudun wani abu ya faru. Amma duk da haka sai da ta mutu. Na shiga uku. Yanzu babu wani abin da ya rage min daga ni sai takaicina na rashin mahaifiya da mahaifina. Mutum ɗaya ne kaɗai ya yi min saura wanda ba ni da ikon haɗa ido da shi.
Wane ne wannan? Kuma ina yake? Dan uwanki ne?
A'a, wani saurayi ne wanda yake son aure na. Duk da ya san aibin da ke cikin danginmu.
Shikenan. Yana ina yanzu?
Yana can birni neman kuɗin aure na. Ban sani ba ko ya samu labari ya dawo. Dama na ce ina so in gaya maka. Don Allah ka taimake ni idan ka shiga gari ka jiyo min labari don ina so na gan shi kafin na yi gaba.
Haka ne. Kar ki damu. In Allah ya yarda zan samu miki labari. In Allah ya yarda. Me yasa kika yanke shawarar zama da ni?
Mahaifiyata kafin ta rasu ta sanar da ni da cewa da na dage na rayu ni kaɗai. Saboda hakan shi zai sa na rayu ba tare da baƙin ciki ya kashe ni ba. Na shiga duniya saboda na ƙaurace wa duk wani abin da ya shafi ƙauye. Ban taɓa rayuwar birni ba, amma ina tunanin can zan koma saboda na mance da duk wani abin da ya faru ya zame min kamar a mafarki ne. Amma kafin nan ina son ganinsa. Sunansa Umar idan ka je ƙauyenmu.
Shikenan, babu wani abu. Ba komai. Zo mu je in nuna miki wani abu. Shi ne ya sa na baro birni na dawo cikin dajin nan nake rayuwa. A matsayina wanda tarihin shi ya ɓaci, ba ni da 'ya'ya, ba ni da mata, ba ni da iyaye, duk sun rasu. Daga ran da na fara haɗuwa da ke, na ɗauke ki a matsayin 'ya. Ko da wani abu ya faru, nan wajen nake son ki dawo.
Me zan dawo in yi? Ni fa duk ka ruɗa ni.
Haka ne, ko ni ba na fatan ki dawo nan ke kaɗai. Ba zan so ba, amma in hakan ta kasance, to lallai kina da buƙatar ki dawo nan. Kuma za ki haka za ki ga ajiya a ciki. Zo mu koma gida, domin in hazarta in koma birni ko zan samu miki labarin shi. Sannan kuma in samu miki tufafin da za ki iya.
Wayannan abubuwan fa?
A nan na basu.
To shikenan, ba komai.
Ya dawo?
Na samu miki labari mai daɗi kuwa. Sai dai ya dawo ba shi da lafiya. An kai shi asibiti, an yi maganin, an yi maganin. Abin ya ci tara. Amma an dawo da shi gida ana mai na gargajiya.
Shikenan. Yanzu shi ma mutuwa zai yi ya bar ni.
Haba Baraka, me ka maganin mutuwa? Ai cuta ba mutuwa ba ne. In mutum yana cuta kuma sai a bashi mutuwa. Ina da yaƙinin maganin cutar da yake damunsa yana tare da ke.
Kamar ya?
Kawai dai ka zo ne don ka daki ruwan hanci.
Ba wani zoliya, ai shi ke kunna ma gidan kuma kin ma ya ba ya zai. Shi kenan, zan koma.
Tun da wuri haka?
Eh, ai kai zai gani ne in ja miki.
To shikenan. Na'am tsare?
Ba ita bace.
Baraka. Allah sarki. Ashe kina nan a raye baki mutu ba.
Laraba, ba mu da wannan lokacin. Ina son magana da ke ne. Don Allah ina son baki sako ki kai ma Umar. Ina za mu je mu buya kar wani ya gani.
To, zo mu koma can. Baraka, amma Baraka, ina hankalinki yake da har zaki dawo garin nan bayan kin san neman ki ake yi? Ai wannan kina ganganci da rayuwarki ne.
Na sa kaina ne a halakan nan saboda in ceto rayuwar masoyina a cikin halaka. Amma na ji tun da ya dawo ba shi da lafiya saboda ni. Je ki bashi, ki ce mishi ya amfani da shi. Amma dan Allah ina so ki gaya mishi. Shi kaɗai ne ya rage min a duniya. In ya mutu na shiga uku.
Shi kaɗai. Umma fa?
Umma Allah ya mata rasuwa. Yau satin ta biyu kenan da rasuwa.
Allah sarki. Allah ya gafarta mata. Ki kwantar da hankalinki. In Allah ya da Allah zai kawo mafita ga rayuwarki. Kuma yanzu da daddaren nan zan je in kai mishi ko kuma zuwa gobe da safe.
Na gode, Laraba. Allah ya saka da alkhairi. Ke kaɗai ce nake da shi wacce.
Gizo ne dai da sarki. Sai Gizo ya tashi ya tafi gidan wata 'yar tsohuwa. 'Yar tsohuwa ta yi kiwon ragonta mai kyau ƙato. Da Gizo ya tashi sai ya je gidan 'yar tsohuwa sai ya ga rago. Sai taho da gudu sai ya tafi gidan sarki. Sai je ce, "Sarki, kai ka ga ragon da na gani a gidan 'yar tsohuwa?" Dama shi sarkin nan haka yake, ƙwace yake wa kayan mutane. Sai ce a je a kamo masa rago a kawo. Sai Gizo ya shigo gida ya zo ya sami 'yar tsohuwa. Sai ce to zai ɗauki rago, sai mai gari ya ce a kai masa rago. Sai ta ce a'a, to ta je, ya je ga ragon can ya je ya kwance. Sai rago ya ƙi kwantuwa. Sai aka ce da ki Gizo ko da ke tsohuwa, aka ce da ke tsohuwa. Sai ta ce, "Kwanti kwanti turke, ban so rabuwa da kai ba, sarakan bana kwaɗai gare su, abu kaɗan su kai kafa da har gaban sarki."
Salamu alaikum.
Ha, Laraba? Yau a gidan namu?
Wallahi kuwa.
Sannu.
Yawa, ina yini?
Lafiya lau.
Ina gajiya.
Ina gajiya.
Lafiya lau.
Sannu.
Na ji an ce yaya Umar jikin shi yayi tsanani. Shi ne na ce bari in zo in duba shi.
Allah sarki. Gaskiya yana nan da sauƙi, yana cikin ɗaki. Amma gaskiya kin riƙe amanar ƙawarki. Sannu. Kuna da labarin su?
Wai Baraka?
Eh.
Baraka ni dai rabona da ita tun lokacin da aka ce an sallame su daga garin nan da muka haɗu a wurin ruwa.
Eh.
Tun lokacin rabona da ita.
Sarki. Da Allah Laraba. Duk lokacin da kika ji labarin su ki zo ki sanar min, kin ji?
To shikenan.
Zo ki sanar min. Ki shiga, yana ciki, ki duba shi ko? Yana nan, ki dubo shi, sannu. Kuna ji ko? Shikenan sai ya ki tafiya. Ya ta sake cewa, "Tafi tafi."
Salamu alaikum.
Ban so rabuwa da kai ba, sarakan bana kwaɗai gare su, abu kaɗan su kai kafa da har gaban sarki. Sai turke ya tafi. Rago. Sai aka kai shi gidan sarki. Da aka je kenan sai aka kwantar da rago za a yanka.
Na'am. Ya jikin naka?
Rago sai ya ƙi yankuwa. Sai aka ce to a daki Gizo ko a daki ƴar tsohuwa.
Wai me ke damun ka ne, Umar?
A daki ƴar tsohuwa dai.
Hawa Balaraba.
Shikenan. Sai aka ce da ta ji za a dake ta sai ta ce, Turke, ban so rabuwa da kai ba, sarakan bana kwaɗai gare su.
Aikin fi kowa sani. Inda duk duniya baki da wata kamanta.
Abu kaɗan su kai kafa da har gaban
Yanzu saboda Allah Umar, idan mutuwa ma ta yi, ba dole za ka haƙura ba? Haka za ka zauna ba za ka yi aure ba? Ka fi son kullum cikin jinya har ta Allah ta kasance?
Wallahi Laraba, kullum addu'ar da nake kenan.
Dama shi sarkin nan
Allah ya sa na manta da ita.
ƙwace yake.
Amma na kasa. Ba wai rabuwa da ita shine babban tashin hankali na ba.
Sai Gizo ya shigo gida.
Rashin sanin inda take ciki shine babban abin da yake ɗaga min hankali. Inda a ce mutuwa ne ma, to dole zan haƙura.
Sai rago ya
Yanzu ma haka za ka haƙura, ka miƙa komai ga Ubangiji.
In Allah ya so.
Ga wannan, ka kwance ka gani, zan yi maka bayani abin da za ka yi da shi.
Baraka. Baraka. Baraka.
Ka gane ni kenan. Na gaya ma, za ka iya guduwa, amma ba za ka ɓoye min ba a duk faɗin duniyan nan. You can run, but you can't hide for me, my friend. Yanzu abin da nake da buƙata da kai, ina so ka bani kaso na, sannan kuma ka haɗa da naka, sannan in yi ma wani alfarma ƙwaya ɗaya, sai ka zaɓi hanya mafi sauƙi da zan aika ka can.
Ina son ka rabu da ni. Ba rigima nake nema da kai ba. Kuma wannan abin da kake tambaya, ai ya riga ya daɗe. Tuni ni na kyautar da nawa da naka. Hannun da ya cancanta ya kyautata a bawa. Ba irinmu azzalumai ba.
Alios, Aliko kenan. Yaushe zuciyarka ta sanyi har ta fara bambance mutumin kirki da mutumin banza?
Na gaya maka rabu da ni dan Allah.
Ko? Zuci. Wannan kake kira kuskure? Wannan kake kira kuskure? Ka san asarar da ka jawo min? Wannan ba mutum ba ne. Kudi na ne ka kashe! Abinda na yi shekara 8 ina lalube, a sakan 8 ka ruguza shi. Saboda kai baka san aikinka ba. Shut the fuck up! Ana ka ce ka rabe shi.
A gaban zuciya, oga.
Kana nufin nan kenan? Nan? Ina tambayar ka.
Eh, oga.
Miraji! Miraji! Miraji, kai magana da Allah, me ya same ka? Me ya same ka? Abokan suwaye? Suwaye? Me daji suwaye? Me daji? Wayo Allah! Oh, na shiga uku!
Baba, na gode, Allah ya saka da alkhairi. Duk abin da kuka yi min ba zan taɓa mantawa ba. Dan na san cewa da ba don ku ba, da na halaka a cikin wannan dajin. So daga kun yi min komai, ba abin da zan ce muku sai dai godiya.
Gaskiya.
Allah ya saka da alkhairi.
Amin amin. Ba komai. Ai ci bako da kowa ne. Kuma ci bako alheri ne. Ina maka fata Allah ya baka lafiya. Allah ya baka lafiya. A yanzu kaga wannan hanya. Kaga hanyar nan. Shi ne za ka bi ka miƙe. Ba ka yi ta tafiya kai ta yi kai ta yi. Insha Allah dab da faɗuwar rana za ka je wajen wani maraban hanya ya rabu guda biyu. To a nan sai ka tambaya ina ne hanyar garin Amare. To insha Allahu na san zuwa dai dare haka, kafin dare ya raba, in Allah ya so za ka kai. Insha Allahu rabbi. Allah ya tsare, Allah ya kiyaye ka, Allah ya raba ka da sharri, Allah ya tsare. Hinde kun yi sallama dai hala ko?
Indatu, na gode. Allah ya saka da alkhairi, kuma insha Allahu wani lokaci zan samu dama in sake bullowa in zo mu gaisa da ku. Amin amin.
Madalla, Allah ya tsare.
Assalamu alaikum. Sannu baiwar Allah.